Bayan gwamnatin shugaba Tinubu ta sanar da raba tireloli 20 na shinkafa ga kowace jiha a Najeriya domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da suke fuskantar wahalar samun abinci a wannan lokaci mai tsanani. Sai dai akwai ƙorafe-ƙorafe daga wasu mazauna jihohin Kaduna, Kano da Katsina kan yadda aka gudanar da rabon. Wasu daga cikin mutanen da aka yi niyyar su ci gajiyar tallafin sun bayyana cewa sam-sam ba su samu shinkafar ba. A Kano, gwamnatin jihar ta sanar da raba tireloli 130 na kayan abinci ga ƙananan hukumomi 44. Amma duk da wannan ikirari, wasu mazaunan sun koka da cewa ba su samu komai ba, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito. Jihar Kaduna kuwa akwai zargi daga wasu mazauna jihar cewa an yi rabon ne kawai ga mutanen da ke da alaƙa da jam'iyyar APC ko kuma na kusa da shugabanni. Haka kuma a Zaria akwai rahoton cewa shinkafar da aka raba bata isa ba. Wata majiya ma daga ƙaramar hukumar Sabon Gari cewa ta yi an dai ga tireloli ɗauke da shinkafa a ofishin majalisar zartarwa na ƙaramar hukumar, amma daga baya tirelar ta bar wurin zuwa wani guri da ba a sani ba. Jaridar ta kuma gano cewa Kafancan ma wasu mazaunan sun ce ba su ga shinkafar tallafi ba, duk da cewa sun ji labarin gwamnatin tarayya ta aike tireloli 20 na shinkafa zuwa jihohin Najeriya. A jihar Katsina kuwa, ƙungiyoyin farar hula sun sha alwashin cewa za su tabbatar da cewa tallafin ya kai ga mutanen da aka yi domin su. Daɗin daɗawa, gwamnatin ta tsara yadda za a yi rabo ta yadda mutane masu ƙaramin ƙarfi za su ci gajiyar wannan tallafi. Shin wace hanya kuke ganin ya kamata a bi don ganin cewa kowa ya samu kasansa na tallafi idan an tashi rabawa? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.